أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da bayanin mu akan abin da ya shahi zamantakewa. A darasin da ya gabata mun ji abubuwan da suka shahi rayuwa, wanda muka ce mutum zai lura da ɓangare daban-daban ne na rayuwa ya riƙa aunawa. Abin da ya gabata da abin da ake ciki yanzu da abin da zai zo nan gaba, wanda kowane da yanayin shi da tsarin shi da kuma wato ci gaban shi. Kenan kai mutum kai ne za ka riƙa auna komi a rayuwarka, ka ga daidan shi ka yi amfani da shi, ka ga kuskuren shi ka nisance shi. To a yanzu kuma za mu je a wani darasi wanda yake darasi na 14 insha Allah, wanda zai kawo mana bayani dangance da shi ma wato wasu hanyoyi da ya kamata mutum ya riƙa dubawa yana aunawa ya samu tajruba ko kuma wato abin da ake ce training na rayuwa. To shine sai yake cewa wato ka jaraba a rayuwarka yanayin yadda za ka yi rayuwa kenan. Ka gwada a kowane lokaci wani siffa, wani hali, wani yanayi ne kake so wato ka rayu a cikin shi. Rayuwarka ya kake tunani a kanta kenan. Sai ya ce lalle tunani na yadda mutum zai rayu a rayuwar shi wani abu ne da zai riƙa auna shi a rayuwar shi ta ɗan adam, domin ya riƙa auna shi a kowane lokaci, ya riƙa kuma kai shi ga wato rayuwa ta magabata. A duk lokacin da kai kake a halin yanzu, ka riƙa auna rayuwa kana kallon me ya kamata ka yi, to ka auna kuma da rayuwar magabata wanda suka aikata irin wannan abun ko suka aiwatar da irin wannan abun, sai ka ga wace hanya suka bi su suka samu mahita a kai. Idan kana tunanin wani abu ne za ka yi, misali a ɓangaren karatu ne, a ɓangaren aiki ne, ɓangaren sana'a ne, to sai ka auna irin yadda wasu suka bi, hanyoyin da wasu suka bi magabata wanda suka riga ka yin wannan abun, ya suka yi suka ci nasara akan wannan abun da suke yi, wace hanya suka bi suka samu dacewa kenan. To sai ka auna da naka tunanin da naka tsarin da irin abun da wasu suka yi wanda suka ɗara ka, wato ƙwarewa akan abun wanda suka ɗara ka sana abun, sai ka auna da yadda suka yi, sai ka bi hanyoyin da za ka samu cin nasara a cikin al'amuranka. To sai yake cewa wannan shine abin da ya kamata sai mutum ya wato yawaita ya wato faɗaɗa abun kenan, ya faɗaɗa shi a duk lokacin da wani abu ka tsara shi kake tunanin ga yadda za ka yi shi, sai ka auna da kuma wanda wato suka gabace ka akan wannan abu. Kamar yadda za ka ji Hausa suna cewa wato abin da babba ya hango, yaro ko da ya hau dutse ba zai gane shi ba, ba zai hango shi ba. To kamar irin wannan abubuwan ne, domin kowace rayuwa tana tafe tare da tsarin da wanda suka gabace ta akan wannan abu. Idan akwai wani abu da kake tunani za ka yi da kake saman shi kake tunanin aikata shi, to ka auna ka duba da yadda wasu suka irin wannan abun, ya suka yi suka yi, kuma ya suka yi suka bi wannan hanya har suka samu dacewa. Kamar yanzu mu ɗauka a tsarin mulki misali, za ka isko yanzu a ɓangaren ko milki ko siyasa, za ka isko kowane mai milki, kowane mai siyasa ko mai wani tsari na siyasa shi ko milkin shi, za ka isko da yadda zai isko wani tsari wanda aka yi cewa ga yadda ake gudanar da tsari, ga yadda ake gudanar da abu. Idan ya zo shi ma zai bi irin wannan, sai dai in wani ƙarin zashi ko ya rage, amma da ya zai samu akwai wasu abubuwa da an riga an tsara su akan su zai bi misali. To kamar irin haka nan ne in kuma a rayuwa ce a zamantakewa ta yau da gobe, za ka isko duk wanda ya taso za shi wani abu yana da wasu da zai zo wurin su ya tambaye su, ya bincike su, ya shawarce su akan wani abu da za shi yi domin su ƙara mishi, su waye mishi kai, su ƙara tsara shi wato da yadda ya kamata zai bi akan wannan lamarin da yake akan shi. Sai ya ce to abin da za ka yi shine a rayuwarka wanda zai amfane ka a rayuwa shine abin da za ka yi wanda zai amfane ka a nan gaba, tunanin da za ka yi da tsarin da za ka bi wanda kake tunani nan gaba zai kawo maka ci gaba a rayuwarka, zai kawo maka cin nasara a cikin rayuwarka, wanda zai ƙara maka, zai buɗaɗa maka al'amuranka kenan. To ka riƙa kallon wannan abun ta hanya mai kyau, ta hanyar da za ka bi hanyoyin da suka dace, ta neman shawarwari, ta neman wato ƙarin bayani akan wanda suke ƙwarewa akan wannan abu, wanda suka ɗara ka sani wannan abu, Yadda abin zai zo maka da sauƙi idan ka bi shi, sai ka samu dacewa, ka samu wato cin nasara a cikin al'amuranka. To sai ce shi wannan abun baya da wata siffa ko wani launi ko wani kala da za a ce abu kala kaza ne, ko siffar shi kaza ce, ko launin shi kaza ne. A ko wani abu kawai wato gwada shi ne ake yi, jaraba shi ne ake yi na rayuwa kenan. Ba za a ce siffar shi kaza ba ne, ko kalar shi kaza ne, ko yanayin shi kaza ne. A za ka gwada wani abu ne wanda idan ka bi shi ka ga lalle wannan abu akwai dacewa, akwai cin nasara, sai ka auna sai ka bi. Idan kuma ka ji a wannan daga cikin wanda suka taba auna shi, suka taba gwada shi, suka taba bin wannan hanyar misali, to sai ka isko sun baka shawara, sun baka wato wasu bayanai wanda za su taimake ka akan abin da kai kake shirin aikatawa. Kamar yadda za ka ji ana cewa wato idan mutum yana son ya san zurhin ruwa, sai ya kalli wato na gaban shi kenan. Ko kawai yanzu misali kun to za ku shiga ruwa, a duk lokacin da aka zo wanda ke gaba shine za a fara kallo. Yana shiga ana ganin inda ruwan suke kai mishi, domin na ba su ga zurhin ruwa kenan. Idan ya fara ta, ya fara ta, aka ga cewa ruwa na kawo mai ga gwiwa, sun fara kawo mai ga ƙugu, sun kai mai ga waya, za su haɗe shi. Kaga na bayan shi sun ga cewa lalle ruwan nan da zurhi suke kenan, su san shirin da za su yi ta yadda za su iya tsallake wannan ruwan kin. To kaga shi da na gaba ake auna zurhin ruwa kawai da ake cewa. To hakan gani rayuwa take, ita ma da na gaba ake auna wato yanayi da kuma tahiya da kuma tsari na rayuwa kenan. To sai yake cewa wannan shine abubuwan da mutane za su lura da su. Ba wasu abubuwa ne da aka takaita ba, da aka gajarta ko aka aje cewa abu kaza ne ko tsari kaza ne ko kuma yanayin shi kaza ne. A abun yana tahe ne, ana ganin shi, ana tajruba, ana aunawa, sai a samu hanyoyin da za a bi kenan. To akwai wani karin magana da ya kawo a nan wurin da yake cewa ka tsayu da kanka, ka kuma lura da wato ƙarfin ikon da kake a kai. Ka tsayu da kanka, ka kuma lura da ƙarfin wato damarka da irin damar da kake da ita kenan. Sannan sai ka auna, ka gwada kowane irin abubuwa da za ka auna su na ayyuka na rayuwa, na ma'amaloli, sai ka auna su, sai ka samu wani ɓangare za ka ɗauka kai a rayuwarka kenan. Ka tsaya da kan kanka, ka yi nazari, ka yi tunani, ka lura da yanayin yadda kake ciki da rayuwarka, da halin da kake ciki, da damar da kake da ita. Sannan sai ka kuma auna ɓangarori daban-daban wanda za ka samun ma zuciyarka matsaya a kai kenan. Kamar karin magana wanda za a ce wato irin wanda za a ce yanzu mutum wanda ake cewa kowane irin gashi nan ana cewa kowace ƙwarya da abukiyar ɓurminta, ko da Hausa suna cewa haka nan, kowace ƙwarya da abukiyar ɓurminta kenan. Kenan su mutane mataki-mataki ne, ba wai duka mutane kala guda ba ne. Ta kowane ɓangare za ka samu akwai bambanci. Misali a amma shakal na mutane akwai bambanci, a tsari na halittarsu akwai bambanci, a halayyarsu, a ɗabi'unsu, a mu'amalarsu, a kuma damarmakinsu. Kowa da tsarin da Allah ba shi, da damar da Allah ba shi, da yanayin da Allah ɗora shi a kai. To haka kowane lamari shi kenan. Ba za ka yi wato kallo abin da wani yake yi ba kai ka ɗauka shi ne za ka yi. A kai za ka riƙa auna naka gwalgwadon yadda za ka iya tafiyar da shi. Za ka dubi yanayin wasu sai ka ɗauki iya naka kai damar da kake da ita kenan. Damar ka za ka yi amfani da ita ba ta wani ba misali. Kenan kowane lokaci kai za ka ga wace dama kake da ita akan abu kaza, wani yanayi kake da shi akan kaza, wace wato hanya kake da ita wadda za ka iya bi domin ta kawo maka ci gaba a rayuwarka, wato a addininka. To shi yasa sai zamo kana auna komi da idon basira, kana tsaya kai nazari, kai tunani a kowace tafiya ta rayuwa domin ka samu wani abu ne yake daidai wanda zai kawo maka ci gaba, domin ka yi ƙoƙarin biyan abin da zai amfani ka a rayuwarka. Kenan za ka kallo wannan, za ka lura da irin wannan. Sai ya ce ka riƙa wato ka fara tahiyarka